Jiya a midiya na ga wani yaro mara mutunci. Jiya a midiya na ga wani yaro mara mutunci, wai ƙyale shi, wai yana cewa Janaral Muhammadu Buhari ya tashi ya ban masu unguwarsu, unguwar Sarki, ya koma Daura. Wannan maganar ba ƙazantar da ta kai wannan maganar muni. Ni ban san abin da ya sami yaran nan namu matasa na arewa ba. Yaro ɗan ƙanƙani bai taka kara ya karya ba, ya dubi babban mutum, shugaban al'umma, wanda mutumin nan yake ma ƙasan nan hidima, kila ma mai maganar tun kafin a haife shi, ya zo ya fito midiya yana ƙoƙarin ya ci mutuncin wannan mutumin. Wallahi billahi, wannan maganar ta bani tsoro, ta bani mamaki. Ban sani ba a cikin kunan ko akwai wanda ya ga episode ɗin? Ba wanda ya gani? Jiya jiya na gani, wai yana maganar wai Janar Buhari wai ya tashi ban. Kai waye kai? Janar Buharin nan tun yana ƙaramin soja yake yi ma Najeriyan nan hidima da ɗawainiya. Bayan wannan, Janar Buharin nan ya taɓa zama ministan mai a Najeriya. Bayan wannan, Janar Buharin nan ya taɓa zama gwamna a jihar Borno. Bayan wannan, Janar Buharin nan ya taɓa zama shugaban ƙasa a mulkin soja. Bayan wannan, Janar Buharin nan ya taɓa zama shugaban ƙasa a zamanin siyasa. Amma duk da haka yaranmu su fito mai irin wannan ƙimar su zo suna fitowa suna mai maganganun banza. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kuma ina kira ga shugabannin unguwar Sarki, tun daga kan mai girma dagaci da duk wani mai faɗa a ji a unguwar Sarki, wallahi su fito su barrantar da kansu daga wannan maganar, su nuna ba da yawunsu mai maganar nan yayi ba. Kuma in an gano shi, an san kowaye, lalle ne dattijawan unguwar Sarki su kirawo shi su ladabtar da shi. Jiya ina ganin wannan episode ɗin da daddare, na kira dagacin unguwar Sarki, na ce, "Ka ga wani kaset wanda wani yaro ya ce kaza, ya ce kaza?" Ya ce bai gani ba. Na ce, "To ku bincika a samo maku kaset ɗin, kuma ku bincika wanda ya wannan abun, ku ladabtar da shi." Taronmu na arewa a wayi gari ba mu da biyayya, kowane yaro yana iya kama sunan wani babban mutum ya ci mutuncinsa. Idan ainihin Janaral Muhammadu Buhari bisa ƙaddarawa ana ganin ya yi wasu kurakurai a zamanin mulkinsa, to kuma a zamanin da ya gabata bai wasu alkhairan ba? Wannan ɗabi'ar ba ta da kyau, wallahi kuskure ne. Allah ya ba da ikon gyara wannan.